Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amir Bashir, kuma insha Allah wannan bidiyo zai bayani akan menene cryptocurrency. Cryptocurrency kuɗi ne na internet wanda ake hada-hadarsa akan online, akan internet. So yana da bambanci da tsarin kuɗaɗe da muke amfani da su, CBDC da Central Bank Digital Currency. Kuɗaɗen suna amfani da technology na blockchain technology. So kuɗaɗe ne wanda suke samun kariya daga wannan blockchain technology ne. Sannan an kirkire su a 2008 by Satoshi Nakamoto. Su ne wanda suka kirkiri wannan idea, ko kuma shi ne wanda ya kirkiri wannan idea na cryptocurrency da kuma blockchain technology. So ya wannan crypto ne yake aiki? So first abin da ya kamata ka fahimta shine menene tsarin centralized finance. Me finance ba? Finance shine hada-hada duka da muke yi da kuɗaɗe yau da gobe, daga siye, siyarwa, aji, ɓoyewa, aro, rance, duka wayannan tsarin finance ne. So yadda muke current financial system da muke kai da kuma wanda muke a baya shine wanda kana buƙatar ɗan tsakiya, misali kamar bankuna ko gwamnati, kafin nan kai saving kuɗinka. So if you know a bankuna you need to save kuɗi kafin nan kuma in kana buƙatar access to wannan kuɗin, dole kana buƙatar banki su grant maka permission sannan kai remove wannan kuɗi. Idan zan tura maka kuɗi, ba ni nake initiating wannan transaction din ba, ni da kai, a'a, banki ne suke initiating wannan transaction din on my behalf. So ba akwai centralization, akwai middleman a tsakiya. Shi kuma a tsarin DeFi, that's decentralized finance, an yi decentralizing wannan financial system ɗin nan, shine zai zama na babu wannan dan tsakiya. Idan zan tura maka kuɗi, zai zama zan tura maka ne peer to peer, ni da kai. There is no single entity a tsakaninmu. So idan zan ɓoye kuɗi, idan zan aje kuɗi, idan zan ɓoye kuɗi, idan zan ranta, idan zan siya, idan zan siyar, duka wannan bana buƙatar wannan middleman ɗin a tsakani kafin nan in yi performing wannan activities din. That's decentralized finance. So wannan kuɗaɗen na cryptocurrency suna samun kariya ne daga blockchain technology. Blockchain is a distributed ledger. Is a distributed ledger in the sense that babu wani control a kanta. Public blockchains su ne irin su kamar Bitcoin, wanda babu wani mutum ɗaya mai sawa ko mai cirewa a kai. Kowa zai iya acting a matsayin server, kowa zai iya acting a matsayin fully server akan wannan network din. Babu wani wanda zai zo ce a zai kashe ko zai canza ko kuma sai ya maka granting permission sannan zaka samu access to wannan public blockchain. Even though we have a private blockchains, but in the a ɓangaren public blockchains babu mai sawa ko cirewa a kai. Za ka yi ma'amala da kuɗi, zan siya Bitcoin, babu, zan ɓoye shi a wallet ɗina, babu wanda zai ce kawo. So that's decentralization, power to all, distributed. Babu wani wanda zai ce a gashi nan shine mai sawa ko cirewa. Kowa yana da right akan wannan network ɗin. So wannan shine blockchain. Kuma ana saving transaction ne akan wannan blockchain ɗin in the form of blocks. Ka yi initiating transaction, na yi initiating transaction, za a hada a waje ɗaya sai a yi storing a wannan ledger din, wannan blockchain ne. So kuma tana aiki ne in a chain nature, wanda wannan block din yana makale da wancan. Datar da ke cikin previous block tana cikin current block. So haka abin yake tafiya, yake tafiya, ta yadda babu yadda za a yi cheating wannan network ne, because duka datar an yi chaining ɗinta. That's shine from the word blockchain. Block abubuwa kamar a riƙe, sannan kuma chain shine sassaƙale su. So previous hash, previous transaction na previous block yana cikin current block. So haka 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 transaction din ake adding din shi akan wannan network din. So that's it. Assalamu alaikum warahmatullah.